Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da mugun abin da ya faru, ko in ce ɗaya daga cikin mugayen abubuwan da suka faru na tsautsayi, kuma aka kira shi da suna kuskure, na kashe wato 'yan kasuwa a jihar Zamfara a ƙaramar hukumar Zurmi, inda aka ce bisa kuskure sojojin Najeriya suka sake bama-bamai akan 'yan kasuwa. Sai dai akwai alamun tambaya game da wannan kuskuren da aka yi in ka saurari rahoton DW, domin abin da ake cewa mafi yawan waɗanda harin ya ratsa da su mata ne da ƙananan yara, mata masu tallar fura da nono da sauransu. Kansu wannan tsautsayin ya fi rinjaye, su suka fi rasa rayukansu, inda aka kashe sama da mutum 100 a cikin wannan kasuwa. Ya faru kwana-kwanan nan a Borno, tsakanin Borno da Yobe, yanzu kuma gashi ya ƙara maimaituwa a cikin wato jihar Zamfara a ƙaramar hukumar Zurmi. Wai me ke faruwa ne? Wannan kuskuren baya faruwa a kudancin Najeriya sai arewacin Najeriya. Me yasa wannan kuskuren baya faruwa ya faɗa kan wani sansani na 'yan ta'adda sai kan kasuwa inda mafi yawan fararen hula suke rayuwa? Abin takaici ma wannan guri ne da ya haɗa mata da yara da yawa a wajen. Me ake nufi da hakan? Bari mu saurari rahoton na DW Hausa, daga baya sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi a kai.
Yanzu kuma shirin zai nufi tarayyar Najeriya, inda al'ummar ƙaramar hukumar Zurmi da ke jihar Zamfara suka koka kan yadda suke zargin rundunar sojan saman Najeriya da jefa musu bam ana tsaka da cin wata kasuwa a jiya Lahadi, lamarin da ya sanadin mutuwar fiye da fararen hula 100, yayin da da dama waɗanda akasarinsu mata ne suka jikkata. Ga wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Al'ummar sun yi zargin an jefa musu bam ɗin ne a kasuwar Tumfa da ke karamar hukumar ta Zurmi, wanda hakan ya sa kasuwar ta tarwatse ba shiri, kuma har yanzu al'ummar yankin na ci gaba da neman 'yan uwansu da suka ɓace bayan tashin bam ɗin. Wannan wani mazaunin yankin ne da ya shaida yadda abin ya faru.
Eh, dama kasuwa ce a garin Tumfa. Jirgin sai ya fara zuwa ƙarfe 12 na rana ya yi zagaye, har mutane sun wace sun yi kamar ba za a kasuwa ba saboda hargita da gudun tashin hankali. Sai aka ga ya tafi, daga baya kawai ya sake dawa misalin ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 ya saki bama-bamai. Daga cikin waɗannan rasu mafi aksarinsu 'yan mata ne masu tallar hura, masu gala, masu sai da abinci. Yanzu akallan wanda ya rasu ya yi mutum 100. Mutane waɗanda ba su ji ba su gani ba su ne sojoji na kashi suka saka masu bam.
A nata ɓangaren, gwamnatin jihar ta Zamfara ta ce bata san da wannan kasuwa ba, saboda yanki ne da kowa ke ƙauracewa sakamakon madaddala ce ta 'yan bindiga. Ahmad Dan Manga shine mai ba gwamnan jihar ta Zamfara shawara kan harkokin tsaro.
Ai yankin babu mutumin kwaran da ka iya zuwa wurin. Kuma kasuwa da miyan ba gwamnati ga kasuwar nan, gwamnati bata ma san da kasuwa wurin. Kawai kasuwa ce, in ma har kasuwa ce ta su ce ta barayi. Sun duk dai za a aiki jihar nan sai ka ji yanzu an ce an taɓa gidan wa ko kasuwa.
To ko me al'ummar yankin za su ce kan yadda ake zargin kasuwar ta 'yan bindiga ce?
Ba magana banda kasuwa, kasuwa ce wadda ake ci fiye da shekara 100. Ko da mun ka tashi mun isko wannan kasuwa. Yau ko ni kaina ina shekara 45 a duniya. Kasuwa talakawa kusan international market, har mutanen Nijar na cin wannan kasuwa.
To yanzu wani hali mutanen wannan yanki suke ciki?
Mutane yanki suna cikin tashin hankali, saboda yanzu hakan ga in za ka je asibitin garin Zurmi ana ba su magunguna, in ka je asibitin Shinkafi kai na ana kaiwa asibitin Shinkafi, wasu na wata da su kawara yanzu haka ma wasu ma an yi guso da su. Kaga tashin hankali, ba ma magana jana'iza aka yi ba, kawai wa'anda Allah ba lahiya suna ki ɗauko ana tohowa da su ba. Kaga in barayi ne, kaga ana zuwa da barawo a zo da shi ya hau mota a to a ba lahiya. An yi wannan abubuwa suna faruwa ana cewa kuskure barayi aka bi barayi aka yanda suke suna daji. Sai dai abu ne ake kai na son zuciya na cutar ɗan Najeriya ta farar hula bai da kowa sai Allah.
An sha zargin sojojin saman Najeriya da jefa bam lokacin da al'umma ke cin kasuwa, inda ko a baya-bayan na haka ya faru a jihohin Yobe da Neja. Daga bisani suka fidda sanarwar cewar kasuwanni ne na 'yan ta'adda, abin da ya sa na tuntuɓi Dr. Kabir Adamu, masanin tsaro a Najeriya, ko yaya suke kallon yawaitar faruwan hakan?
Illan wannan shine dama dai akwai rashin yadda tsakanin al'umma da rundunar sojan Najeriya, kuma irin waɗannan bama-baman suna ƙara faɗaɗa shi wannan rashin yaddar. Rashin yaddar abin da yake ƙara kawowa shine rauni na tattara bayanai da tantance shi.
Tunda da jama'a ne ake wannan yaƙin, kuma su ne za su goyi bayan yaƙin saboda su ne ake yi.
Al'ummar wannan yanki dai da aka jefa ma bam suna cin kasuwa a jihar Zamfara sun ce sai da safiyar nan za a ida tantance ɓannar da aka yi musu, sannan kuma a ida kai waɗanda suka jikkata asibiti, saboda jiya lokacin da suka fara dare ya musu. Har kawo yanzu da rundunar sojan saman Najeriya bata ce ufan ba kan faruwar lamarin. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To masu kallo, Allah muku rahama, haka wannan rahoto ya zo mara daɗi daga jihar Zamfara, ƙaramar hukumar Zurmi, a kasuwar Tumfa, kamar yadda rahoton ya nuna. Kasuwa ce da take cika da fararen hula waɗanda suka haɗa da mata da yara har ma da tsofaffi. To kamar yadda kuka je rahoton ya ambata, wato shi wannan harin jirgi da aka yi, wato ya riga ya ba da hujja akan cewa kamar an yi abin ne intentionally, da gangan. Domin da bambanci game da kuskure, a ce wucewa aka zo yi aka samu wani kuskure, ko wasu aka je harbi, harbin ya faɗa cikin kasuwa, da kuma abin da aka zo aka yi shawagi a waje aka koma aka dawo. A taƙaice dai an zo da jirgi tun farko an yi niyyar harbin, aka fasa kuma aka sake dawowa. Sake dawowar shi ke kore abin da sojojin Najeriya suke kirari na cewa an yi ne bisa kuskure. Wato an samu kuskuren targets inda aka nufata, an samu kuskure cewa an watakila an nufaci wani sansani na 'yan ta'adda, sai kuma aka faɗa da harin a cikin kasuwa. Ko a wajen tattaro bayanan sirri an zaci cewa cibiya ce ta sansani na 'yan ta'adda, sai aka samu kuskure ya kasance kasuwa ne. Duka waɗannan abubuwa abubuwa ne da ma iya kiransu da suna da ba karɓaɓɓu ba, domin a cikin dokokin yaƙi ba a kai hari akan wata al'umma wacce take a wani waje sai idan akwai cikakken tabbacin cewa 'yan ta'adda ne ke da wannan waje. Sai ta tabbata. Idan aka sami fararen hula a wajen, to za a bi dukkan matakan da za a kiyaye taɓa fararen hula ko a rage, a karanta asara ko da za ta shafi wasu 'yan tsirari. Amma a ce an kai hari a cikin tsakiyar kasuwa sannan a kashe sama da mutum 100, tsakani da Allah wani irin kuskure ne wannan? Wace irin dokar yaƙi aka kiyaye ƙarshe ya ritsa da waɗanda dole sun raɓi wajen? Hakika wannan abu da ya faru abu ne da ba yau aka fara yin sa ba. Duk yadda ka kai da jin ciwon wannan abin, ka ji ciwo akan faruwar ire-irensa. Ya faru a lokuta mabambanta, an kashe da drone, jirage marasa matuƙa, drones, an kashe kuma da harbi da bindiga. Da haka dole wannan kashe-kashen da ake yi a arewacin Najeriya wanda ake yi da sunan an samu kuskure, dole ne a duba abin da idon basira. Me yasa ake wa 'yan arewa haka? Shin da gangan ake yi da nufin rage population ɗin 'yan arewa? Idan da gangan ake yi, shin gwamnati tana da masaniya cewa da gangan ake, ta sa ido? Idan gwamnati bata sani ba, to ana ankarar da gwamnati da ta farka, ta farka, ta yi sa ido akan lamarin sojojin Najeriya. Duk waɗanda hakan ta kasance daga ɓangaren su, ana buƙatar gwamnati ta tsananta bincike akan ta yaya aka yi kuskuren ya faru. Idan ba kuskure ba ne, dan me za a riƙa ganganci da rayukan al'umma, a riƙa kashe waɗanda ba su ji ba su a gani ba? Idan an ce dabarar yaƙi ce, za mu ce a duniya ba mu san wani wanda yake da wannan salon dabarar yaƙin ba sai Isra'ila. Ita kaɗai take da wannan salon, ta kashe mata, ta kashe yara da sunan cewa tana yaƙi da 'yan ta'adda. Baya ɗaya daga cikin ɗabi'a ta gari faɗawa cikin society da yake fararen hula ne da sunan cewa akwai wani mayaƙi ya ɓuya a cikin su. Wannan ba hujja bace ba, ba hujja bace. Domin me? Idan aka ce akwai wani ɗan ta'adda a cikin al'umma, to gwamnati za ta iya shiga cikin al'umma ta yi kame, za ta iya bincike. Ƙauye ne aka samu ana zargin akwai 'yan bindiga a ciki, ba a buƙatar a je kasuwa a je a kashe mutane. Abin da ake buƙata shine a shiga cikin ƙauyen. Ko gwamnati tana so ta ce sojojin ana so a ce sojojin Najeriya ba za su iya shiga cikin wani ƙauye na fararen hula da suke zargin akwai ɗan bindiga a ciki ba. Me yasa ba za a shiga ba? Shin ana jin tsoron su ne cewa in an shiga ƙauyen za su ɗau wani mataki? Idan su suka fi yawa a garin tun farko, ta aka yi fararen hula suka bayyana? Ala iya halan, an riga an yi abu kuma an maimaita, an wa 'yan arewacin Najeriya, an kuma yi wa 'yan arewacin Najeriya. Da wannan nake cewa haƙƙi ne akan mahukunta na soji da mahukunta na siyasa da mahukunta waɗanda suka shafi jami'an tsaro waɗanda ba sojoji ba, 'yan sanda, jami'an leƙen asiri da dukkan wasu rukunai dai na jami'an tsaro, haƙƙi ne akan su su bibiyi wannan abin. Haƙƙi ne akan su su bibiya aka yi haka ya faru. Haka zalika malaman addini, ƙungiyoyi na ainihin wato kare haƙƙin ɗan adam, ko da yake wannan ba a maganar su, ƙungiyoyin addinin musulunci da ake da su da ƙungiyoyi na kiristanci ma, dukkan wani mai haƙƙi da Najeriya Ya kamata a ce su fito su nemi a yi bincike akan lamarin waɗannan mutanen. Bayan tabbatar da gaskiya, in ta tabbata da ganganci aka yi, to a hukunta waɗanda suka yi wannan gangancin akan mata da yara ƙanana, waɗanda ko da a filin daga ake ana fafatawa, in aka ga mata da yara ba a kashewa. To yaushe kuma za a je tsakiyar kasuwa, wata ta je tallar fura an kashe ta, an ce su suka fi yawa irin waɗannan 'yan tallan, wata je tallar zogale, wata ta je tallar gyaɗa, wata ta je tallar abinci, wata ta je tallar ruwan sanyi, wata ta je tallar kaza, wata ta je tallar kaza, wata ta je siyayya. Haka kawai a je a jefa bam a kashe mutane, a ce wai an samu kuskure. Kuma saboda an yi an ji daɗi ya faru wannan kuskuren, shine za a yi ta maimaitawa a arewacin Najeriya, saboda jinin ɗan arewa ya zama kiyashi, jinin kiyashi. Saboda manyan arewa sun nuna ba mu da kima, ba mu da daraja, shikenan sai kuskuren ya ta maimaituwa a cikin mu. Hakikanin gaskiya, yin shirunmu da ƙin tashi tsaye da za mu yi domin neman a binciki wannan lamarin yana nuna cewa mu kanmu mu ɗauki jininmu da daraja ba. Shi yasa da jimawa na taɓa cewa ga dukkan alamu 'yan arewa sun fara sallama cewa su dabbobi ne. Domin baka yarda kai tinkiya ne ko akuya ne da jinin kai halatta a yanka a ci naman ka sanda aka so ba, yaushe za a riƙa wa jinsin ka irin wannan kisan? Ku kasa tashi tsaye ku ɗauki matakin da ya dace da doka. Ba wanda yake ba ku shawara cewa 'yan arewa su ɗau makami su yi bore ga gwamnati. A'a, ku yi amfani da doka, ku ɗau mataki na doka, domin wannan kuskuren ba fa 'yan ta'adda ne ba da suke yi, wasu mutane ne da kaki na gwamnati ɗauke da makamai, waɗanda muke sa ran in muna bacci su za su ba garuruwan mu tsaro, su za su ba mu aminci, waɗanda muke sa ran idan ɓarayi sun tunkaro, in muka ji gasu nan za mu samu nutsuwa, mu samu aminci, waɗanda muke sa ran in ɓarayi sun rusa ƙauyen mu za mu ruga da gudu mu je wajen su a barikokin su, su ba mu sansani, mu samu tsaro da aminci a ƙarƙashin su. Sai kuma gashi su za su zo cikin tsakiyar kasuwar mu su kashe matan mu da yaran mu, sai abin da suka yi a ce kuma kuskure ne, kuma abin ya tafi a kuskuren, kuma gobe ya ƙara maimaituwa, jibi ya ƙara maimaituwa. Ba shakka in muka yi haka mun amince da cewa mu ba mutane ba ne, dabbobin gida ne. In kuma muka tashi tsaye muka nuna ba mu yadda ba, muka nemi a yi bincike kuma a yi hukunci na gaskiya, manyan mu suka tsaya, to mun sannan ne muka nuna cewa mu 'yan adam ne. Sannan zan so in yi amfani da wannan damar ga su sojojin Najeriya. Wajibi ne sojojin Najeriya su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Idan ana da masaniya cewa wannan harin ana yi ne da gangan, ba kuskuren ba ne ba, kawai wata dabarar yaƙi ce irin ta Isra'ila ake so a ɗauko, domin na ce muku Isra'ila su ke da wannan salon na kashe mata da yara da sunan cewa ainihin wato yaƙi suke da ta'addanci, ko kuma da sunan cewa sun kuskure. Wani lokacin sai bayan sun yi ɓanna sai su ce a yi haƙuri, kuskure aka samu. Idan har wannan dabara suka ɗauko, muna ba su shawara su ji tsoron Allah su canja salo, domin salo ne na zaluntar wanda bai ji ba bai gani ba. Kada fa ka zaci cewa don gwamnati ta baka makami, an baka lasisin duk wanda ka kashe ka tsira gaban Allah ne. Wannan sawa'un kai musulmi ne ko kirista ko ma wani addini kake yi ko ba maguje ne, wallahi duk wanda ka harba ba da haƙƙi ba, sai Allah ya tashe ka da shi ran alƙiyama, ya kamo ka, ɗaruruwan mutane su zo da kai gaban Allah suna cewa ka tambaye shi me muka yi ya kashe mu. Ya za ka yi da jinanan su? In ka ce ai kai an ce za a ɗebi alherin ka a ba su, dama kai ba wani alheri kake ba, to ai zunuban su za a ɗauko a lafta ma. Kuma duk inda kai da tunanin cewa kai mujrimi ne, to wutar hawa hawa ce. In ma ka shiga wuta akan laifukan ka, to ka sani cewa kana cewa to ai dama ko baka kashe su ba ko baka ba za ka shiga. To wuta mataki mataki ce, wata wutar tafi wata zafi. Sannan in kai musulmi ne, akwai yiwuwar zaka fito, to amma yawan zaluncin da kake, akwai yiwuwar in kafin ka fito zaka daɗe. Zaluntar mutane zai ƙara daɗar da kai a wuta. Idan da shekara 100 Allah ya ɗeba ma a wutar jahannama, dalilin wasu rai da wani rai da kashi, sai Allah ya ƙara ma 300, misali nake ba nasi ba ne, ko Allah ya ƙara ma 400, madadin kai shekara 100 a wuta sai ka shekara 500 zuwa 600. Wataƙila Allah ya rubuta ma shekara 3000 a wutar jahannama. Kuma wallahi wannan duk mai sauƙi ne a wajen Allah, babu tatsuniya a ciki. Abin da zai tabbatar ma da gaskiya cewa ba tatsuniya ba ne, ka lissafa mutanen da suka mutu sama da shekara 100, sama da shekara 200, sama da shekara 1000, suna nan a kwance, har an yi shekara 1000 suna kwance. To a wajen Allah kai ubangijin da ya sa duniya yau aka yi shekara 1447 annabin sai na kwance a ƙarƙashin ƙasa, to mai sauƙi ne kuma ya sa a yi shekara 5000 kai kuma kana wutar jahannama. Can annabi rayuwa ke mai daɗi, mun yi imani da muminai rayuwa suke mai daɗi, za a tashi su su tafi aljanna. Amma lokaci ne Allah ya saka wata rayuwa ta barzahu kafin rayuwa wacce za a yi ta haƙiƙa, wacce za a yi ta ba ta barzahu ba, wanda ya alkhairi alkhairi tafi aljanna, wanda aka ta shari'a tafi wuta. To wanda ya ajiye annabawansa, akwai annabin da yanzu ya shekara 1000 a ƙarƙashin ƙasa, a shekara 1447 a ƙarƙashin ƙasa, annabi Muhammad. Akwai wanda ya shekara 2000 da wani abin, akwai annabin da ya shekara 3000 da wani abin, akwai wanda ya yi sama da haka, suna kuma ƙarƙashin ƙasa a binne har zuwa sanda Allah zai tashe su ya sa su aljanna.
To mai sauƙi ne kuma a yi shekara 3,000 kana wutar jahannama. Wallahi mai sauƙi ne a wajen Allah in yayi haka ga waɗanda ya fi so. Ka gani, ya bar su a aje a kabari tsawon wannan shekarun, mai sauƙi ne kai a matsayinka na maƙiyin Allah, mujrimi mai shan jinin bayinsa, Allah ya sa ka a wutar jahannama shekara 300,000. Allah zai iya maka haka. Allah zai iya maka sama da haka, miliyan 3 ma in Allah so sai ya rubuta maka. Kuma wallahi sai ka yi ta, thumma la yamutu fiha wala yahya. Mutuwa dai ga ta nan ana yi. Asali wanda ka kashe ma darasi ne akan cewa ana mutuwa. Abokan aikinka da ake kashewa darasi ne akan ana mutuwa. Don wannan muke bugawa sojojin Najeriya, idan har wata dabara yaƙi ce wannan, to su canja salo. Idan umarni ka baka sani na daga sama ka aikata, to ba umarnin Allah ka bi ba. Wajibi ne in ba za ka iya ba, ka san me ya kamata ka yi, amma ba zai yi a riƙa kashe mutane ba da sunan kuskure. Ka je wace amsa za ka ba wa Allah? Ka ce kuskure kai, ko za ka ce doka ce ta baka dama? Ko a dokar da ko da dokokin Najeriya za a maka hisabi. Baka kiyaye doka ba, in ka kashe wani da gangan ka ce wai ba, ka ce kuskure ne, ko da dokokin Najeriya za a yi ma hisabi ranar kiyama. To ya koma idan ya kasance ita kanta dokar ko da ta baka dama, ba Allah ne ya baka dama, wace amsa zaka ba Allah? To saboda haka wannan abu da ya faru bai daɗi ba. Ba shakka abu ne da ya kamata a tashi a yi bincike kuma a hukunta wanda ta tabbata cewa bisa ganganci ya aikata wannan abu, in ta tabbata. Idan kuma har kuskuren ne, to ba shakka duk wanda ya kuskure ya ƙara maimaitawa, ya sake maimaitawa, to bai cancanci ci gaba da aiki ba. Ba yanda za a yi ka riƙa maimaita kuskure kuma a ce kai ƙwararre ne. Duk wanda yake maimaita kuskure bai cancanta ba. Ya kamata a kore shi, a canja wani, a kawo wanda kuskurensa bai yawa ba. Don ba zai yiwu a ce wanda aka ɗauka domin ya tsare al'umma kuma ya riƙa kuskuren kashe al'umma kuma ya ci gaba da wannan aiki ba, sai dai idan gwamnati a wajenta waɗannan rayukan da ake kashewa na wannan al'ummar ba su dame ta ba. Kuma abin takaici, su ne suka kaɗa ƙuri'a gwamnati ta zo, su kuma gwamnatin take sa rai su ƙara kaɗa ƙuri'a su zaɓe ta ta ƙara zarcewa kuma, amma a haka ake kashe su, kuma a sa ido a ce kawai kuskure ne. To saboda haka muna kaiwa Allah kuka, muna kaiwa Allah kuka da dukkan risinawa, da dukkan miƙa wuya ga Allah, da dukkan dogaro da tawakkali. Muna wa Allah irin muryar da wanda aka zalunta yake yi. Muna kaiwa Allah kuka, muna masu tawassuli da imaninmu da duk wani aiki da ya yarda da shi. Muna tawassuli da imaninmu da duk wani aiki da ya yarda da shi, yake son shi, wanda muka aikata kuma ya karɓa. Ya Allah, idan da gangan ake kashe waɗannan bayin Allah, ake kai musu hari, Allah, waɗanda suka yi wannan abu, Allah kai musu abin da ya dace da su, daga kan sama har ƙasa. Duk wanda yake da hannu a cikin hakan, matuƙar da gangan ne, ba wai kuskuren ba ne, da gaske, Allah kai musu abin da ya dace da su. Kafi mu kishin bayinka, kafi mu kin zalunci, kafi mu kin zub da jinin wanda bai aikata laifin komai ba. Idan har da gangan akai, Allah, waɗanda suka yi, kai musu abin da ya dace daidai da abin da fushinka yake hukuntawa da adalcinka yake hukuntawa. Subhanaka ma a'zamak, subhanaka ma a'dalaka ya rabbal alamin. Da wannan nake cewa wajibi ne, wajibi ne gare mu mu dage da addu'o'i akan yanayin da ƙasa take ciki. Mu roƙi Allah zaman lafiya, mu roƙi Allah aminci, mu ƙara kaiwa Allah kuka. Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu shugabanci na gari, shugabanci na gaske, shugabancin da zai ba da tsaro da kariya ba tare da samun kusakurai irin wannan ba. Ya Allah, sauyi muke so ka sauya mana. Ya Allah, mu bayinka ne, ba dan an tarsasa mana ba da ba mu miƙa wuya ga dokar da ba taka ba. Allah ka kawo mana sauyi ya rabbal alamina. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.